أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 23 ga watan 1, 2020 da dubu biyu da nawa? 25 ko? Daidai da 23 ga watan 7, 1446. Muna za mu tashi babu thalith ko? Babu salis. Ta'azimu amrihi. Ta'azimu amrihi wa wujub tawqirihi wa birrihi. Babun girmama umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, girmama sha'aninsa, wa wujubu tawqirihi, da wajabcin girmama shi da ba shi matsayin da ya dace da shi, wa birrihi, da kyautata masa da ƙarfafarsa. قال الله تعالى: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه. Allah ya ce, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi, sai ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah madaukakin sarki ya aiko mana manzo mai shaida, mai bushara, mai gargaɗi, domin ku yi imani da Allah da manzansa, manzansa ku ƙarfafe shi, ku girmama shi. Wa qala ya ayyuhallazina amanu taqul la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kai da ku yi gaban kanku a gaban Allah da manzansa, ma'ana kada ku shige, ku yi azarbaɓi, ku yi magana kafin ya magana, ku yanke hukunci kafin ya yanke hukunci, ku yi kaza kafin ya kaza, an hana. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, kuma wala tajharu lahu bil qawli. Ya ku wanda suka yi imani, kar ku ɗaga muryar ku a gaban annabi. Ka yaye baki, ka dinga magana da ƙarfi, muryarka ta haye ta annabi, wannan an hana. Wala la taj'alu du'a ar-rasul ko bainakum Bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kada ku zamo irin kiran da za ku yi wa annabi kamar yadda kuke kiran junanku. Ka ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a'a, sai dai ya Rasulallah, ya Nabiyallah. Ka bambanta kiran annabi da kiran abokinka ko? Fa aujaba ta'ala, Allah sai ya wajabta ta'azirahu wa tawqirahu wa alzama ikramahu wa ta'azimahu. Sai Allah ya tabbatar da, ya lazimta mana, ya wajabta mana karrama annabi da girmama shi. Qala Ibn Abbas: tu'azziruhu tujilluhu, shine ku girmama shi. Wa qala al-Mubarrad: tu'azziruhu tubaligu fi ta'zimihi, ma'ana ku kai matuƙa wajen girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine tubaligu fi ta'zimihi, ce kaiwa matuƙa wajen girmama shi. Wa qala al-Akhfashu: tansurunahu, ku taimake shi. Wa qala at-Tabari: tu'inuhu, tu'inunahu, ku taimaka masa, ku taimaka masa. Wa ƙuri'a tu'azzizuhu, a wata ƙira'ar kuma aka karanta tu'azzizuhu biza'aini, da za'un guda biyu, zaka ce tu'azzizuhu minal izzi, shine minal izzi, ku girmama shi kenan. Wa naha an taqaddumi bayna yadayhi, an hana mutane sahabbai su yi gaban kansu a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya hana su su yi gaban kansu. To, bayna yadayhi, an hana su yi gaban kansu a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Bil qawli, wajen magana bai kamata su yi gaban kansu ba. Wa su'il adabi, da gurɓataccen ladabi, ma'ana da rahin ladabi. Bi sabaqihi bil kalami, riga shi magana, in zai faɗi magana su riga shi. Ala qawl Ibn Abbas, abu sa magana da Ibn Abbas ya faɗa, wa gairihi, da makamancin. Huwa ikhtiyaru Tha'lab, shine zaɓin Sa'lab. Qala Sahal bin Abdullah, Sahal bin Abdullah ya ce: la taqulu, kar ku faɗi magana, qabla an yaqula, kafin annabi ya faɗi magana. Kar ku yi magana kafin yi. Wa idza qala, idan ya faɗi magana, fastami'u lahu, ku saurare shi. In ya faɗi magana sai ku saurare shi. Wa ansitu, ku yi shiru. Wa idza qala fastami'u lahu wa ansitu. Wa nuhu an taqaddum, Wa ta'ajjuli, an hana an taqaddumi, su yi gaban kansu, ma'ana su yi magana a gaban maganarsa. Wa ta'ajjuli bi qada'i amrin qabla qada'i fi, su gaggawa azarbabi wajen yanke hukunci kafin su ji ta bakinsa. Wa an yaftatu bi shay'in fi dhalika, su yi gaban kansu akan wani abu da ya shafi haka, su yi gaban kansu min qitalin, na yaƙi ne, aw ghairihi, ko kuma wani yaƙi, min amri dinihim, daga cikin lamarin addininsu, illa bi amrihi, ba za su yi komai ba sai da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala yasbiqunahu, ko ba su rigaye shi ba, ba su rigaye shi magana ko su rigaye shi zartar da hukunci ba. Wa ila hadha yarji'u qawlul Hasan wa Mujahid. To maganar da Hasan da Mujahid da Dahak da Suddi wa Thauri, maganar da suka yi tana komawa kan wancan maganar da aka yi a baya, shine ba su riga shi. Summa wa'azahum, sannan Allah ya musu wa'azi. Wa hadharahum, ya gargaɗe su, mukhalafata zalika, saɓa masa, sassaɓa hakan, yin abin saɓanin abin da aka umarce su. An ce kar su zo su yi ta ɗaga murya a gabansa, to kar su aikata abin da aka hana su. Na haka Allah ya ce wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ku ji tsoron Allah domin Allah masani ne, yana ji, kuma alimin, kuma yana sane da abin da suke aikatawa. Qala al-Mawardi ittaquhu, wannan kalmar ana nufin ya'ani fi taqaddumi, ku ji tsoron Allah wajen yin gaban kanku a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Sulami ittaqullaha fi ihmali haqqihi, ku ji tsoron Allah wajen yin sakaci da sauke hakkin da yake kanku na Annabi sallallahu alaihi wasallam, banda yin sakaci wajen sauke haƙƙin da yake kanku nasa. Wa tadyi'i hurmatihi, da tauye alfarmarsa. Innahu sami'un, Allah mai ji ne, liqaulikum, abin da kuke faɗa, alimun, masani, bi fi'likum, abin da kuke aikatawa. Thumma nahahum, sannan sai Allah madaukakin sarki ya hana su an rafa'is sauti fawqa sautihi, ba za ka ɗaga murya sama da ta Annabi ba, ka ɗaga muryarka sama da ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wal jahr lahu bil qawli, da bayyana ɗaga murya a gabansa, kama ya jaharu ba'dukum li ba'din, kama yadda kuke bayyana wa sahin ku zuwa sahi zance, kai ta ɗaga murya a gaban abokinka, kai ta yaya ta magana a gaban abokinka, to shi sai kai ladabi, kai biyayya a gabansa. Ba za ka saki baki kana ɗaga murya kamar yadda za ka gaya abokinka ba. Wa yarfa sautahu li ba'din, wa yarfa sautahu, ma'ana kar ku yi magana irin yadda kake gaya abokinka, ka ɗaga murya. Wa yarfa sautahu, ka ɗaga muryarka, an hana ta.
Wakila kama yunadi ba'dukum ba'da bismihi, kamar yadda sahin ku yake kiran juna da sashi, kamar yadda kuke kiran junanku. Qala kace Abu Muhammadin, qala Abu Muhammadin Makki, Abu Muhammad Makki ya ce, ai la tusabiquhu bil kalam, kar ku rigaye yin magana, wa tuglizu lahu bil kitabi, ku kausasa magana a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tunaduhu bismihi nidaa ba'dukum li ba'd, kada ku kira shi da sunansa irin yadda kuke kiran junanku. Walakin azimuhu, ku girmama shi, waqiruhu, ku bashi martabarsa da girmansa da ya dace da shi. Wanaduhu bi ashrafi ma yuhibbu an yunada bihi, ku kira shi da abin da mafi ficin abin da ya kamata a kira shi da shi. Ya Rasulallah, ya Nabiyallah, haka ya kamata ko? Da haka ne ko mutum ne yake wa'azi, ina ganin idan ka ce Rasulullah ko in ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ko, ai ya wadatar. In ka ce Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya wadatar, ba sai ka ce a in ka ce Annabi da Hausa, in ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya wadatar ko? Ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanne ne ya fi girmama a ciki?
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ka saka yi sunansa ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ko Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ko? Wa hadha ka qawlihi fil ayati al-ukhra, kamar yadda ya zo a cikin wata ayar, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'd. Kada ya kasance kiran da kuke yi wa junanku kamar kiran da kuke wa Annabi, kamar kiran da kuke wa junanku, kar ku yi haka. Ini la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'd. Ala ahadi tawilaini, abu sa ɗayan fassarar nan guda biyu. Wa qala ghayruhu la tukhatibuhu, kada ku yi magana da shi illa mustafhamina, sai in za ku kuna neman fahimtar wani abu. Ya Rasulullahi, me kaza? Amma ba za ka yi magana ba sai ya ce ka yi magana, sai dai in tambaya ce ta kama, ko kuma ya ce ya nemi ka yi masa bayani sai ka yi masa, ko kuma kana neman bayanin wani abu sai ka tambaya. Sun khawwafahumullahu ta'ala, sannan Allah ya tsoratar da mutane cewa in fa kana yi wa Annabi galatsi, kana yi masa shige-shige ba zurfi, to riga to da kudindine, to aikinka ba zai iya ɓaci, aikinka zai ɓaci in kana yin haka. Saboda kiran da za ka yi ba daidai yake da kiran da za ka yi wa sauran mutane ba ne. Don haka dole ne ka bambanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran mutane, sannan ka dasa, ka nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa a gurin wanda kake so ka koya wa tarbiyya. Amma kaga ai ba za ka tsaya ka ce ka dinga labartawa mutum darajar da girman sha'anin wani shehu, ya gane shi amma bai gane Annabi ba. Ko? Kaga ai su abin da suke Suke koyar da mutane cewa a ga girman shehunansu, ko ba haka ba ne ba? Wani ma sai ga ya fi sanin girman shehun da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fi sanin martabar wani shehun da martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa khawwafahum, sannan Allah ya tsoratar da su, ya musu tsoraci da gargaɗi cewa in suka yi sakaci to aikinsu zai ɓaci. Yi ne bi habati a amalihim, aikinsu zai ɓaci gaba ɗaya. In hum fa'alu zalika, in suka aikata haka. Wa hazzarahum, ya gargaɗe su minhu, da cewa su yi taka tsantsan, su ba wa Annabi girmansa, su girmama shi, kar su yi mu'amala da shi kamar gama garin mutane, su yi mu'amala da shi a matsayin mutum mai girma, mai daraja, mai mahimmanci. Ƙila nazalatil aya, wasu ce aya ta sauka ne fi wafadi Bani Tamimin, a wasu ta tawaga ta Bani Tamim da suka zo Madina. Wakila fi gairihim, wasu kuma suka ce a'a, ya sauka ne a wurinsu, a waninsu, ba su ba, ba Bani Tamim ɗin ba. A tawun Nabi sallallahu alaihi wasallam fanaduhu, sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka dinga kiransa, ya Muhammadu, ya Muhammadu, khuruj ilaina, ka fito. Fazammahumullahu ta'ala bil jahli, sai Allah ya musu, ya tsangume su da cewa jahilci ne ke da musu. Ko? Wasafahum bi anna aktharuhum la yaqilun, Allah ya siffanta su da cewa akasarin su ba su da hankali. Da haka dole ne a koya musu ladabi tare da zamantakewa da Annabi, ko? Dole ne a koya musu ladabi wajen zamantakewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu kaga ko yanzu ne ma za ka ga mutum ya zo neman ka, shi sai ya gama uzurinsa, sai ya gama uzurinsa,
Kai kuma in ya zo ba zai ma uzuri ba.
Kai kuma ya zo zai ma uzuri ba. Yanzu wata kai a matsayinka na mai gida, wani mutum ya zo gurinka, idan ya zo gurinka, maiwa yana zuwa, kai kuma lokacin abinci kake ci ko kashe gaban ɗaki ka fara wanka, sai ya ce ba zai ma uzuri ba, ba zai maka uzuri ba, sai dole he ka fatse wankan ka fito. In kuma baka yi haka ba, ya dinga yawo da kai na cewa in ya je gidanka ka daɗe maka fito. Kuma in ka gaine ma haka, to ba ya san ba ko kuma ne da kai ba, amma ya je gidan ciyaman ba ya yi awa 3 ma bai dawo ko kuwa? Ni abin da yake bata, yake bani mamaki shine idan mutum ya zo yanzu, da mutum zai zo ya zauna, ya zo nan a ce guri na ya zo muna karatun da ya yi ya zo ya ce so guri na ya zo, kuma so yake in tahi in bar in tahi na karatun da same. Kaga shi ma tun da yadda ya gama uzurinsa, ya kamata kai ma ya barka kai uzurin ka, ko? Wa wasafahum wa qila nazalat al-ayatu al-ula fi muhawarati Muhawaratin kanat baina Abi Bakr wa Umar baina dai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya faru ne a tsakanin Abubakar da Umar a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ikhtilafi jara bainahum, da sabanin da ya gudana tsakaninsu. Har tartafa'at aswatuhum, har sai da suka daga murya. Amma dama in dai a hadisi ne wanda ya zo abu a lokuta biyu ne. Lokaci na farko Annabi ɗaya daga cikinsu ya ce a naɗa Aqra bin Habis Tamimi, ɗaya kuma ya ce a ba Aqra bin Habis Tamimi za a naɗa ba, Uyainat bin Hisn za a naɗa. A tsakaninsu suka yi saɓani, tsakanin Umar da Abubakar radiyallahu anhu. Akwai kuma lokacin da Abubakar yawa Umar laifi, sai Umar, Abubakar ya baya haƙuri, Umar ya ƙi yadda. Umar ne, Abubakar ɗin ne mai laifi, sai Umar ya ƙi yadda. Sai Abubakar ya zo cikin ɓacin rai, ya zo ya zauna. Sai ya ce, da ya zo cikin ɓacin rai ya zauna, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tambaye mana, ya zo cikin mutane bai wa kowa magana ba, ya zauna yana huci. Sai Abubakar ya ce ya Rasulullahi, ni da Umar ne muka samu matsala, neman laifi, na je har gidansa na baya haƙuri, bai haƙura ba. To sai ran Annabi sallallahu alaihi ya ɓaci. Sai Umar ya zo, Umar yana zuwa sai ya ga ran Annabi sallallahu ya ɓaci, ya yi fushi sosai. Sai Umar ya ce ya Rasulullah, ni aka yi wa laifi ba. Sai Annabi sallallahu ya ce ai dai na gaya muku ku ƙyale mun abokina ko lokacin da Allah ya aiko ni ca kuka ce ƙarya nake, shi kuma Abubakar bai taɓa ƙaryata ni ba, da haka ba zan manta da wannan ba. Da haka bai taɓa ƙaryata ni ba, ku kun taɓa ƙaryata ni. Da haka aka samu sulhu dai aka bar magana. To ko ɗayan biyun nan kenan ko har sautinsu ya ɗaga, aka ce akan haka ta sauka. Waƙila nazalat fi Sabit bin Qais bin Shammas katibin Nabi. Sabit bin Qais mutum ne mai iya zance. Bi mufakharat Bani Tamimin, a alfaharin da Bani Tamimin suka yi, saboda su Laraba akwai su da jin kansu da fariya. Wa kana fi udhnayhi sammun, shi kunnansa yana da ɗan ya ɗan tohe haka baya ji sosai, don haka in zai magana sai ya ɗaga murya. Fa kana yarfa'u sautahu, yana ɗaga muryarsa, shi in zai magana sai ya jahilu sauti ne, yana da yi ɗaga murya in zai magana. Falamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da ayan nan ta sauka, aqama fi manzilihi, ya zauna a gida. Yace to ai tunda aka ce ɗaga murya to da hi ake. Ya rasa inda zai sa kansa, ya ga cewa to hi inda zai magana da ƙarfi zai yi, to kaga ƙware ya zaman sa a gida ba ya fito ba. Wa kashiya an yakuna habita amalu, yake tsoron kar ya je aikinsa ya ɓaci, don haka ƙware ya zauna a gida. ثم أتى النبي صلى الله عليه وسلم وقال يا نبي الله لقد كشيت أن أكون هلكت. Yace abin da yasa na daɗe ban zo ba saboda ina jin tsoron kan na halaka. Nahana Allahu an najhara bil qawli, Allah ya hana mu mu bayyana mu daga murya a gabanka. Wa ana mur'un jahiru sauti, ni mutum ne mai murya, babbar murya. فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا ثابت أما ترضى أن تعيش حميدا؟ ثابت باكا سو كرايو تعيش حميدا وتقتل شهيدا وتدخل الجنة. كراي لامي لافيا.
Cikin godiyar Allah da san barka. Wa tuqtalu shahidan, wa tuqtala shahidan, a kashe ka kuma kai mutuwar shahada. Wa tadkhulul janna, kuma kai ga aljanna. Fa qutila yawmal yamama, aka kashe shi ranar yamama. Yau ne ranar yamama. Yamama.
Ɗaya daga cikin yankunan da aka gudanar musulunci.
Lokacin da aka yi, kasan shi ai Musailamatul Kazzab a Bani Tamim yake, kuma Rabi'a ne. Da haka a Yamama, nahiyar su a Yamama suke. Yamama yanki ne na Larabawan da suka haɗa Rabi'a da Bani Tamimin da Bani Bakar bin Wa'il da sauransu. To aka kashe shi a lokacin da ake yaƙi da Musailamatul Kazzab. A nan ya shahada, a nan manya-manyan makarantan da manya-manyan mutane suka shahada. Kaga Sabit bin Qais a nan yi mutuwar shahada. Ukashatu bin Muhsinin shi ma a wannan yaƙin yi shahada. Irin su Zaid bin Al-Khattab shi ma a nan yaƙin yi shahada. Salim bin Abi Huzafa ko kuma Salim Maula Abi Huzafa shi ma a nan yi shahada. Da Abu Huzafa ɗin. وروي أن أبا بكر لما نزلت هذه الآية قال أبو بكر لوكشن أكا سوكر دون آية سيشي: والله يا رسول الله لا أكلمك بعدها إلا كأكي السرار. Yace ya Rasulullah, na rantsi da Allah ba zan yi ma magana ba sai dai in yi maka magana a sirru. In ka ce ake sirar, mana sai dai ne maka sirru, a hankali zan ma magana, ba zan yi da ƙarfi ba. Shi ne ka ake sirar. Wa anna Umar kana idza haddasahu haddasahu ka ake sirari. Yace hima Umar din lokacin in zai wa Annabi magana ne masa magana ne a hankali kuskus. Ma kana yusmi'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da hadhihi al-aya hatta yasfimahu. Yace baya tambayar, baya yin magana a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai shine zai nemi fahimta ko Annabi ne yake neman wani bayani a gurinsa. Fa anzalallahu ta'ala fihim innal ladhina yaghudduna aswatahum, sai Allah ya saukar da mutanen da suke rage murya, suke sassauta murya saboda karamci. Sai Allah ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda Rasulullah, wanda suke sassauta murya, suke tausasa murya a gaban Annabi, ulaika alladhina imtahana Allah qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Kaje banda Allah ya musu, su ne wanda Allah madaukakin sarki ya auna zuciyarsu da tsoron Allah, ya ba su tsoron Allah da takawa, kuma da gafara da jin kai da lada mai girma. Ga tsoron Allah, ga gafara, ga kuma lada mai yawa. Wa qila nazalat innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat fi ghairi Tamim, Bani Tamim. An saukar da wannan ayar ne ba a Bani Tamim ba. Nadauhu bismihi, mutanen sun kira shi ne da sunansa. Warawa Safwan bin Asal bainama annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin tafiya, idan nadahu arabi, sai wani bakawai ya kira shi bi sautin lahu jahawari, da irin sautin nan mai amo. Ya kira shi da ƙarfi da sauti mai amo, ya ce ya Muhammadu, sai da ya kira sau uku sallallahu alaihi wasallam. Faƙulna lahu, sai muka ce masa ugdud min sautika, kai rage murya, fa innaka qad nuhita an rafa iso, an hana ka daga murya fa a gaban Annabi, ya za ka dinga kwara mar kira irin wannan? A wani dogon hadisi mun karanta a Riyadus Salihin. Wa qala Allah ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina.
Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ce dakace mu. Ma'ana Annabi sallallahu yana koyar da su, sai su ce dakata, ɗan da ɗan tsaya, ma'ana ya ɗan tsaya su ɗan fahimta kafin a ci gaba. قال بعض المفسرين هي لغة كانت في الأنصار نهوا عن قولها. Wata lugga ce ta mutanen Madina wadda aka hana su faɗinta. Ta'aziman linnabi, suna faɗa ne saboda girmama annabi. Ai an hana su faɗa ne saboda girmama annabi, wa tabjilan lahu, da girmama shi. Li'anna ma'anaha ar'ana nar'aka, dakace mu mu dakace ka, saurara mana mu saurare ka. Sai aka hana su. Fanhu an qawliha, sai aka hana su faɗarsa. Iz muqtadaha ka'annahum la yar'awnahu idza illa bi ri'ayatihi. Kai ka ce su ba za su saurara ba ya saurara musu. Ko? Kaga tunda ta suke cewa saurara mana, to kenan ba za su saurara ba in bai saurara musu ba. Da haka wannan kalma ce kenan bata dace ba, sai aka hana su faɗarta saboda bata dace su gaya wa annabi wannan kalma ba. Bal haqquhu an yur'a, haƙƙin annabi sallallahu alaihi ne a saurara masa ala kulli halin, a kowane ne. Wa qila kanat al yahudu tu'arridu biha lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yahuda suna bujiro da wannan kalmar ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam, su a wajen su ma'anarta daban. Birru'una, in aka ce ru'una ana nufin daƙiƙi fa kenan. Fa nuhiyal muslimina an qawliha, sai aka hana musulmi, aka ce ku kar ku faɗa, ku daina faɗa. Qata'an lizari'a, domin toshe wata kafar da za ta zama barna. Wa ma'ana wa man'an litashabbuhi bihim, da kuma hana ayi koyi da su fi qawliha, wajen faɗinta, li musharakatin lafazati, saboda lafazin yayi kama da nasu da kuma wanda su mutanen Madina suke amfani da ita. Kaga su da kyakkyawan niyya suke faɗa ko? Su kuma da mummunan niyya suke faɗa. Ko yanzu mu a Hausa ai akwai kalmar da za ka faɗa wani sai i mayar ma da ita hikkenci, ko? Akwai kalmar da za ka faɗa wani sai mayar da ita ma batsa, ko ba ka wani ba? Mu a iya Hausan ma kenan, in ka faɗi kalma wani he juya, tunda ita Hausa sai i juya ta, ga in aka juya ta wannan kalmar kawai salanta za a birkita, sai ta koma kuma batsa ko ta koma wani kalmar daban. Waƙila gaira hadha, gairu hadha, wasu kuma suka ce abin, suka faɗi abin da ba wannan ba. Ma'ana akwai saɓani kenan akan fassarar aya kamar yadda ya zo a malaman tafsiri. To wannan kenan babin ya gaya mana cewa ladabi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, ko sassauta murya da kwantar da kai a gabansa, saboda ya cancanta, ka girmama, ka ba da girma inda ya cancanta ko. To mu tsaya nan, sai mu tahi al'adar sahabbai wajen girmama annabi sallallahu alaihi wasallama da mutunta shi. Wancan babin kaman shimfiɗa ce da yi ko? Kaman shimfiɗa ce, karatun yana gaba, shine zai kawo hadisai da ƙissoshin da suka danganci irin girmamawar da sahabbai suke wa annabi sallallahu alaihi wasallam da bashi daraja. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.